Assalamu alaikum warahmatullah. Ɗaukewar sha'awa ko wadda shekarun shi ne suka ja. Ana nufin shekaru sun ja, sha'awa tana ja. Shekaru sun ja, ƙarfi yana ja. To ko wanda shekarun shi ne sun ja, ya kai shekara 90, 80, 85, zai yi wannan haɗin da za mu faɗa. Ɗaukewar sha'awa ko da ta zamanto kana da diabetes, za ka yi wannan haɗin, ko kana da basir, kana da hawan jini, za ka yi wannan haɗin. Ɗaukewar sha'awa kowace iri ce, ka saurara da kyau, ke kuma ki saurara da kyau, in ke za ki haɗa mai, ki taimaka masa ki haɗa masa. Abinci ne magani, ga yana a cikin gidajenku, shi yasa ake ta bincike kuma ake faɗa ta jaraba, ku jaraba ku ga abin da Allah zai yi. Abubuwa biyu ne rak da za ku haɗa ku riƙa amfani da shi duk wanda sha'awar ku take ɗaukewa, musamman maza, musamman maza, in Allah ya yarda za ku yi mamaki cikin yarda Allah. Na farko, dabino za a samu, sai a cire ƙwallayen, a bar shi ya bushe, sai a daka ya zama gari. In kuma garin ne ka je ka samu, to labas. Sai riɗi, riɗi simsim, shi ma ba wanda aka soya shi da gishiri ba, a'a, ɗanyen shi ake so a samu, a tsince shi, a gyara shi, sai a shanya shi, sai ya bushe, sai a daka shi, sai a haɗa shi da wannan dabinon a dake ko a niƙe. Idan kuma garin ne ka samu na simsim, riɗi da garin dabino, sai ka haɗa su guri ɗaya, sai ka yamutsa. Shi ke nan abin haɗin. Za ka riƙa ɗiba babban cokali a rana kafin ka ci komai, sai ka samu madara mai kyau ko nono mai kyau ko yogurt mai kyau, sai ka zuba ka barbaɗa ka sha sau ɗaya a rana kafin ka ci abinci. Sannan da daddare bayan ka ci abinci, shi ma ka ɗibi cokali babba, babban cokali ka sha. Za ka yi mana addu'a in dai ba marowaci kake wajen addu'a ba. Dan Allah maza ku jarraba wannan. Allah ya sa mu dace.